Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. A yau ma za mu fara da kalmar nan ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Ubangiji ka ji kan Zainab da rahama. Wannan matashiyar amarya ce wadda aka yi bikinta wata 3 da ya gabata. Allah ya karɓi rayuwarta a dalilin ciwon ciki duk da kasancewar tana da juna biyu a asibiti. Allah Ubangiji ka ji kan Zainab da rahama. Allah ka rahamshe ta ka kuma sa Aljannatul Firdaus makoma gare ta. Allah ka karɓi bakoncinta a cikin wannan wata mai tsarki. A labarin da muka samu da ɗumi-ɗuminsa, wato Zainab suna zaune da mai gidanta yayin da take ta yi masa marari gami da albishir da abin da ke cikinta idan ta haife shi ko ta haife ta, ga yadda al'amura ya kamata su kasance. Wato tana nuna zumuɗinta da farin cikinta na abin da za ta haifa. Bayan sun gama sahur ne, cikin ikon Allah sai cikin Zainab ya murɗe ya fara yi mata ciwo. Ciwon da ya fara yi mata ne ya saka dai abin kamar wasa tana ta juye-juye. Mijin nata ya yi dukkan ƙoƙarin da zai, da ya ga abin ya ci tura kuma ya fi ƙarfin sanin shi, nan da nan sai ya yi ƙoƙarin ɗaukanta domin su garzaya asibiti wanda yake daura da gidansu babu nisa. Ɗaukanta ke da wuya kenan suka garzaya asibiti, nan da nan ku aka karɓe ta aka fara duba ta. Take nan aka yi mata wasu allura, bisani aka yi ƙoƙarin fara duba lafiyarta na ganin cewa yadda za a ceto rayuwarta. Bayan da aka yi mata wannan allura ne da wasu magunguna kuma daga bisani sai ta samu bacci. Samun baccin kenan sai ya ga kayan da ke jikinsa ya fito a gigice, ba kayan da ya kamata ya fito ba ne. Hakan ne yasa sai ya yi tunanin bari ya koma gida domin masanya kayan da ke jikinsa domin saka wasu kayan ya dawo. Haka dai ya bar ta kwance cikin wannan yanayi na bacci bayan wannan allura. Tafiyarsa ke da wuya ya je kuma ya dawo sai ga bata farka ba. Daga bisani abin da za a gaya masa labari ne mara daɗin ji. Wato dai aka ce masa ai wannan bacci na tafiya ne, Zainab ta wuce kuma ba za ta dawo ba. Abin da ya kiɗima shi kenan ya shiga cikin wani yanayi tamkar ya haukace saboda baƙin ciki da alhini na tafiyar wato masoyiyarsa. Allah kenan mai yadda ya so a kuma lokacin da yake da buƙata. Wato ita wannan mutuwar dai ba ta da lokaci, da zaran lokacin da aka ɗeba maka yayi ba wani dama da za a iya ƙara maka daidai da saƙon ɗaya face mala'ikun nan suka kira ka dole fa ka amsa ka je kiran babban mahalicci wato Allah subhanahu wa ta'ala. Zainab hakikanin gaskiya an yi rashin ta duk da kasancewar ita ta kasance mai zumuɗi a cikin ƙawayenta da kuma dukkanin wasu 'yan uwanta na abin da za ta haifa, wato tana alfahari da farin ciki da auren da ta yi. Amma sai ga shi Allah bai nufi za ta yi ido huɗu da abin da ta haifa ɗin ba ko kuma za ta haifa. Allah kai ne Allah, malikul mulki, tutal mulki man yasha. Allah ya Ubangiji ka ji kan Zainab da rahama. Allah ka yafe kurakuranta. Allah ka sa aljannatu firdaus makoma gare ta. Allah ya Ubangiji da mijinta da dukkanin 'yan uwanta da waɗanda ta bari. Allah ya Ubangiji ka ba su haƙuri da juriya na rashin wannan baiwar Allah. Wannan rashi dai ya taɓa dukkanin wasu musamman matasa mata da maza. Allah Ubangiji ya ji kanta da rahama. Akwai wata ƙawarta da ta bayyana mana cewa wato chatin ɗin da suka gabatar cikin farin ciki da annashuwa a lokacin babu wata 'yar matsala wanda bai fi awa 1 zuwa 2 da faruwar al'amarin ba, wanda har sai da suka yi maganar wato idan ta haihu, wato sabida dukkanin maganar da za ta yi ɗaya biyu tana zumuɗin abin da za ta haifa wanda yake cikinta, imma mace ko namiji. Amma sai ga mutuwa ta yi mata yankan hanzari. Duniya ina zaki da mu ne, duk da kasancewar wasu na cewa duniya ina son ki zan bar ki. To amma fa muna roƙon Allah idan tamu ta zo ya sa mu cika da imani, ita kuma ya rahamshe ta ya sa Aljannatul Firdaus makoma gare ta. Allah ya Ubangiji ka karɓe mu har sai ka yarda da aikin mu ko da ƙwaya ɗaya ne.
Allah mun tuba, Allah mun tuba, mun tuba, ka yafe mana dukkan zunubanmu.